Gaskiya ba zan iya auren shi ba. Saboda ba ni da kyakkyawar fahimta ko dai irin zaman aure haka ba zan iya ba.
To kin faɗi ma mahaifanki akan irin matsalolin da kuke samu tsakaninki da shi yanzu?
A'a, ba zan iya faɗa musu ba. Kuma da na zo nan dai da ina can dai ban faɗa musu ba. Saboda ba zan iya faɗa musu ba, ina jin nauyin shi. Yanzu kuma da na zo nan na faffaɗa wa ƴan uwan shi da suke nan, kuma duk sun kira shi sun faffaɗa mai gashi gashi. Ya ce a ƙyale ni, ƙarya nake.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Sunana Khadija Abbas.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 18.
A ga ki kin zo a wannan ofis, daga ina kin ka zo?
Daga Ondo State.
Ondo, kudancin Najeriya. Ke ƴar kudancin Najeriya ce ko kuma?
Eh, a can dai aka haife ni, amma mahaifina asalin shi ɗan
Na wace jiha ne?
Ɗan Zamfara State ne.
Mahaifiyarki ha?
Mahaifiyata ƴar Kebbi ce.
To ga ki kin zo a wannan ofis, me ke tafe da ke ya?
Abin da ke tafe da ni shine auren dole ake so a mun, shine na gudo daga can Ondo State ɗin na zo nan.
Auren dole kamar yaya? Wani ne wanda ƙila baki san shi ba, baki taɓa gani ne ba, an ka ce za a aura maki, ko kuma kin san shi so ne ya baki?
A'a, na san shi.
To me ya faru?
Mun yi soyayya da shi tsawon shekara 10.
Tsawon shekara?
10.
10?
To shi ne yana nuna min wasu abubuwa, kuma yanzu daga baya saboda ya ga cewa ya kai kuɗin shi, kayan shi gidanmu. Sai in ya zo sai ya dinga nuna min wasu abubuwa da ba su kamata ba. Shi ne kuma ra'ayina ya fara sauyawa a kan shi. Sai na
A shi asali ɗan uwanku ne ko kuma dai unguwa guda kuke tare?
A'a, ba ɗan uwanmu ba ne. Kawai dai haka ne, garin gari ɗaya.
Ok, unguwa guda kuke, kusan tare kuka taso ko?
A'a, kawai dai a unguwan, a garinmu dai yake dai haka, amma muna da nisa sosai. Ya dai ganni a hanya ne haka.
Ok, kuna da To shi yanzu bayan da shi da kin ka nuna ke kin ka nuna ba ki so. To ko akwai wani yanzu wanda kika so daban?
Eh.
To su da kin kama iyayenki magana cewa ga wane ba ki so da wane kika so, ni sun ka ce maki?
Cewa suka ba su amince ba, dole dai wancan ɗin zan aura.
To sun haɗi maki dalilin da yasa sun ka ce ba su yarda ba sai wancan suka so ki aura?
Eh.
Saboda me?
Wai kada mutuncin su ya zube.
Mutunci kamar yaya? Shin
Cewa wai yana nema na kusan shekaru, kuma daga baya in zo in ce ba na son shi. Shi ne suka ce ba su amince ba.
Wannan shi ne dalilin kurum?
Eh.
To shi wanda kin haka wasu kina so, sun nuna yana da wata illa ne ko kuma ya?
A'a.
To shi ya nuna shi shirye yake da aure ki duk da wanda ya shirya komi zai iya auren ki?
Eh.
To me ya ja hankalin ki kin ka baro jihar Ondo kin ka yo nan jihar Zamfara?
Saboda yanayin mahaifina su taimaka min. Su ba shi haƙuri akan ya bar ni na auri wanda nake so.
To yanzu sun samu mai magana su ƴan uwan mahaifin naki?
Eh, su ma sun ƙoƙarta akan al'amarin.
To ya ce ya?
Bai amince ba.
To yanzu ke ya kika ji a rayuwarki an ka ce dole sai kin auri shi wancan wanda ba ki so?
Gaskiya ba zan iya auren shi ba. Saboda ba ni da kyakkyawar fahimta ko dai irin zaman aure haka ba zan iya ba.
To kin faɗi ma mahaifanki akan irin matsalolin da kuke samu tsakaninki da shi yanzu?
A'a, ba zan iya faɗa musu ba. Kuma da na zo nan dai da ina can dai ban faɗa musu ba. Saboda ba zan iya faɗa musu ba, ina jin nauyin su. Yanzu kuma da na zo nan Na faffaɗa wa ƴan uwan shi da suke nan, kuma duk sun kira shi sun faffaɗa mai gashi gashi. Ya ce a ƙyale ni, ƙarya nake yi.
Eh. To yanzu idan ke an ka riƙe wata dole sai kin aure shi, ya wani mataki za ki ɗauka?
Gaskiya sai dai in ƙara guduwa.
Sai ki ƙara guduwa?
Eh.
Ki je ina?
In tafi wani wurin.
Ko ga kike zuwa wannan ƙungiya? A me kike so ta baki?
So nake na Allah ta taimaka min ta aura min wanda nake so.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutane sun kai sani da ɗan Sula Master Bello, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocates Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma reshen jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya mai kimanin shekara 18 ta tsere daga kudancin Najeriya, jihar Ondo, ta zo a wannan jiha ta don tsere ma auren dole da mahaifanta sun kai yunƙurin mata a can ne, har ta yunƙurin cewa in aka ci za a yi auren nan tabbas sai dai ta ƙara barin gari. A ya kuka ga lamarin, kuma ya za ku shiga ku hita domin ganin cewa ba ku raba ɗa da mahaifa ba, sannan kuma an sasanta an yi abin da ya dace?
To, na farko dai jan hankali ne ga uwayen yara. Kusan an ce sai bango ya tsage sannan kadangare zai samu wurin shiga. Idan bango bai tsage ba, duk wanda kiski ke so shiga wurin bangon nan ba zai iya shiga ba. Kayan ku shigo wurin nan mun mata interview kayan ɗaukar jawabinta, kuma na kira mahaifinta mun yi magana da shi. Kuskure da akasin da an ka samu, bai yawa karamar yarinya a ce wai an tsayar mata da miji yau shekara 6. Sakacin daga uwan ɗaya ne. An tsayar mata da miji shekara 6, ya ta kashe mata kuɗi, ko an ko za ta shi kai mata anko, duk abin za ta shi kai mata. Nauyin da Allah ya rataya mahaifan sun jingina gehen wani miji. Allah su ya ɗora ma, bai aza shi kan kowa ba, saboda kwaɗayi sai su aza kan wani. So kaga kuma sai sun ka saki kafa kuma ya faɗo, kana ana sai mata wayoyi, manyan wayoyi. So kaga kuskuren daga mahaifan ne. Bayan ta waye, ta girgije, ta gama karatu, sai ta samu wani wanda ta ganin wancan da ta zaɓa kan tana cikin kwali, ga wani fresh wanda shi ne kamata ya zama abokin rayuwarta. Mutane su bar tsayin maɗiyansu da miji tun suna yan ƙanana. Su bari in dai karatu suke, a bari su gama karatu, su gama karatu su. In dai ba za a yanke karatun ba ko za a yi karatun, su ci gaba da zaman auren, a yi auren, ci gaba da auren, suna karatun suna auren su. Irin wannan kuskure ne kuma matsala ake samu. Bisa ga haka, insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu shiga mu fita, mu tabbatar da ganin cewa an yi mata abin da daidai ba wanda daidai ba, don kar ta gudu ta shiga karuwanci ko ta shiga duniya kamar da an ka saba. In ka tafi Kano da Kaduna da Lagos da ina tashoshin da za na masu abinci duka, za ka isko mahiyancin matan da auren sun shiga bariki ne akan auren dole. Bayan Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara, yana cewa ya ku masu imani, ku kare kawunan ku daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya ta shiga bariki ba a kare ta daga wuta ba, duk da an ce ba wa addini ma bai da ana auren dole ba. Tana so a yi, ba ta so a bari. Ka ce sai ka yi, ta gudu, ko an ɗaura ta tafi da auren tana barikanci bariki nan amfanin ɗaura auren. Ɗaura shi bai rana ba, ƙara a wani gaje a zaɓa mata wanda take so don kada samu matsala. So amma alhamdulillah, ita wannan ma kusan an so samu na inda kai muna kaikai. Ita wadda ta gudo daga birnin Lagos, to Lagos da ake magana can cibiyar mu take, can uwa da uba na ofis ɗinmu suke. Ofis ɗinmu na ƙasa yana Ile Ife, Ikeja, Lagos, yana cikin garin Tsundum. Insha Allah duk da mun kai na tattauna tsakaninmu da uwayen yaron nan, duk da wanda zai aure ta ɗan Gusau ne, kana wancan ma da ke son ta ɗan Gusau ne. Insha Allah za mu ga yadda ya kamata mu yi, in sun ba mu haɗin kai da goyon baya, mu gyara wancan ƙorafi, mu tabbatar da ganin aura mata wanda take so, mu haɗa ta da iyayenta, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, su yi mata addu'a, su nema mata sauƙi da subhanahu wata'ala. Wannan mun shirya ka in Allah yarda. Ofishin mu yana Kambar Plaza, kusa da Gwamnan House a cikin garin Gusau, titin Sokoto, ko kuma a Kambar Plaza kusa da Yar Bola inda ake sai da babura a gaban Jari Bola, gefen asibitin Farida, ko kuma namba 08132494755. A ƙarshe, Ina ƙara godiya ga masu kallon mu na ƙasa da na jiha bisa ga gudunmawar da suke kawo mutanen da muke neman mu gudunmawa a jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙara muna ire-irenku, kuma Allah ya tada ire-irenku a jihar Zamfara wanda za su ba mutanen da suke makwabtaka da su gudunmawa, ba ma sai sun tsallako sun kawo mana gudunmawa mun ba mutane. Allah ya saka muku da alheri.